A yau Asabar 13 ga watan Janairu za a fara gasar cin kofin nahiyar Afirka. A da ana kiranta da Energies African Cup of Nations, yanzu kuma ana kiranta da AFCON. Mai daraja ta biyu kuma ana kiranta da suna CHAN. Waɗannan su ne manyan gasar ƙwallon ƙafa a Afirka. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta fara gudanar da gasar nahiyar Afirka a shekarar 1957 zuwa 1968. Ana gudanar da gasar ne bayan kowace shekara biyu. A gasar farko a shekarar ta 1957, ƙasashe uku ne kawai suka halarci gasar: Masar, Sudan da Habasha. Tunda farko an shirya cewa Afirka ta Kudu za ta shiga gasar, amma an hana ta saboda manufofin wariyar launin fata na gwamnati a lokacin. Tun daga wannan lokacin gasar ta faɗaɗa sosai, wanda hakan ya sa ya zama dole a gudanar da gasar share fage. Ƙungiyoyi 16 ne suka fafata a shekarar 1996, amma Najeriya ta janye, inda ya rage ƙungiyoyi 15, kuma hakan ya ƙara faruwa da ficewar Togo a shekarar 2010, kuma har zuwa shekarar 2017 tsarin ya kasance ba a canza ba, inda aka fitar da ƙungiyoyi 16 zuwa rukuni huɗu na ƙungiyoyi huɗu kowannensu, inda manyan ƙungiyoyi biyu na kowane rukuni suka tsallaka zuwa mataki na gaba. A ranar 20 ga watan Yuni 2017 an sauya tsarin na gasar cin kofin nahiyar Afirka daga watan Janairu zuwa watan Yuni, kuma an faɗaɗa shi daga ƙungiyoyi 16 zuwa ƙungiyoyi 24. Masar ita ce ƙasa mafi samun nasara a tarihin gasar, inda ta lashe gasar sau bakwai. Ghana, Kamaru suka lashe gasar sau biyu, bayan kowannensu ya lashe gasar sau uku. A shekara ta 2002 Masar ta lashe kofuna uku a jere da ba a taɓa yin irinsa ba a shekarar 2006, 2008 da kuma 2010. A shekarar 2013 an sauya tsarin gasar zuwa gudanar da shi cikin shekaru marasa adadi domin kada a tsoma baki a gasar cin kofin duniya, wato FIFA. Senegal ce ke riƙe da kofin gasar a halin yanzu bayan da ta doke Masar a bugun daga kai sai mai tsaron gida, wato fanareti, a shekara ta 2021. A shekarar 1963 Ghana ta fara karɓar bakuncin gasar kuma ta lashe gasar bayan ta doke Sudan a wasan ƙarshe. Sun sake zama zakaru bayan shekara biyu a Tunisia. Hakan yasa suka yi daidai da Masar a matsayin waɗanda suka lashe gasar sau biyu. A shekarar 1965 CAF ta bullo da wata doka da ta takaita yawan 'yan wasan ƙasashen waje a kowace ƙungiya zuwa biyu. Dokar ta ci gaba har zuwa 1982. Tsarin gasar a 1968 ya faɗaɗa zuwa ƙungiyoyi 22 da suka shiga zagayen farko. An raba ƙungiyoyin da za su fafata a rukuni domin buga wasanni zagaye na biyu, inda ƙungiyoyi biyu na kowanne rukuni suka tsallaka zuwa zagayen kusa da na ƙarshe, tsarin da ake amfani da shi a gasar har zuwa shekarar 1992. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta lashe kambun gasar na farko, inda ta doke ƙasar Ghana a wasan ƙarshe. A da ana gudanar da gasar akai-akai duk bayan shekara biyu a cikin shekarun baya, amma kuma an buga gasar a shekarar 2012 kuma aka sake bugawa a shekarar 2013. Dan wasan gaba na Ivory Coast Laurent Pokou ya jagoranci gasar a 1968 da 1970 wajen zura ƙwallaye a raga, inda ya kafa tarihin zura ƙwallaye 14 jimilla da ya ci. Ya kasance wanda ya fara kafa tarihin zura ƙwallaye har zuwa shekarar 2008. A 1970 masu masaukin baki suka ɗaga kofin bayan da suka doke ƙasar Ghana. Ƙasashe shida sun lashe kambun daga 1970 zuwa 1980: Sudan, Congo Brazzaville, Zaire, Morocco, Ghana da Najeriya a 1974. Mai sauraron mu da kallon mu, za mu ci gaba da kawo muku ci gaba da tarihin gasar nahiyar Afirka a karo na gaba. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan shafi namu mai suna Maigatari Media a kafofin sada zumunta kamar YouTube, TikTok, Twitter, Instagram da ma X a Maigatari Media domin samun Ingantaccen sahihan labarai, kuma za mu ci gaba da kawo muku tarihin wasanni da ake fafatawa na ƙasashen Afirka da tarihin gasar nahiyar Afirka. Gaddafi Siyaku Muhammad ɗauke da wannan rahoto.